Ba na gaya miki ko me ya faru kar ki zo garage ba? Ni ce ki bari ki zauna, ko me ki min waya ko ki min text. Ina gama aiki zan zo. Me ne ina takama da shi ba ke ba? Sai ki bi ni gareji, in ki zo a gareji mutane suna sa ido sosai. Haba da Allah. Me ya faru?
Kira nawa ne ma ka ƙi ɗaga?
Oh my good God. Abin da ina so ki sani, na hada aikin wani moto na bari waya kai. Shine na kin kira ni ban sani kin kira ba. In na ga kiran ki bana missing ɗauka wayan ki. Haba, da ke ne ina je, haba baby, ki dariya wanda kin saba.
Ina rufa ma asiri, ina zama da kai, ina baka ganewa, so kake in tona ma asiri kowa ya san business ina da kai ko?
Oh my God, da Allah ki yi haƙuri mana.
To in ji kwam, ina kwam dina? Dariyan ma kafin dariyar
Ba magana ne kwam ba.
To.
Na ce zan yi miki transfer yanzu. In kuɗi ne ki fada a waya sai in yi transfer. Ko wannan guri fa ina samun kuɗi sosai.
Oga, barka da aiki.
Kai, oh my, kai, so nan. So kin gani abu da ina gudu.
Oga ya samu karuwa. Eh, ka
Wannan abu ne ba na so.
Kai ka jawo ko ma me?
Wait, wait.
Kai ka jawo.
Kai munafiki ne, na sani.
Karuwa ka ce?
Kai, oh my God. Kai.
Wace ce karuwa? Ni kake cewa karuwa? Kana ji na ce min karuwa?
Waye ma maganin karuwa?
A to ai muzineti na kasa na.
Ba wani business da zan yi da mace sai karuwa.
Ta kuma wace ce karuwa?
kai munafiki ne. Ba, Allah ya haƙuri.
Ko wallahi sai na
Kai, kai, kai. Dan Allah kar ka fada wani abu, wani magana ne. Dan Allah ka yi haƙuri, zan zo zan baka wani abu. Zan zo mu yi magana da kai. Wancan batir da ka sata ka tafi da shi.
To shikenan.
Kin ga abin da ina gudu.
Idan na kira ka ka ƙi ɗagawa, sai na gaya wa duniya abin da take tsakanina da kai wallahi. Kuma gobe zan fito kasuwa, za mu haɗe ni da kai.
Da Allah ki yi haƙuri ki je, zan tura miki kuɗi. Amma ki yi dariya in gani da Allah. Eh, na gode baby.
Ai ka san ina son.
A na sani kina so na, amma ba sai kin zo garage ba. Ki je, wallahi sai in tura yaro yanzu da kuɗi, da nama, da kwai sai ka miki. Da wancan madara wanda kina sha. Oh my God.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Dosso, Kamaru, Chad har ma da gida nan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Dosso. A Kamaru muna Douala, a Chad kuma muna nan a N'Djamena. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi Za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Garejin mata ba garejin daidai ba, ga wata kyakkyawa, ga wata can kuma mai kawa, ga wata mai kwari zaune a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Dora shi, dora shi a kilo. Dora shi.
Kilo 4 ne.
Kai! Wannan yayi nauyi da yawa. Nawa ne kuɗin ta?
Duk 250, amma dai tunda kwastoma ce ga ba
ta 250.
Wai ina son tambaye ka.
Shikenan ba.
Da ni da kai waye ɓarawon nan?
Gaba ɗaya da ni da ke waye ɓarawo ba. Jirgi ɗaya ne kwaso mu ni da ke.
Wallahi kai ɓarawon zaune ne kawai. Ni ba da canji.
Bari a shiga da wannan ciki.
To ga an gama.
Ba ta baka canji ba ta ba ta Ban gane baki da canji ba.
Ban da canji.
Eh? Allah ba canji ba.
Za ta kama, za ta kawo kaya.
Ni ban ga amfanin kawo gyaran nan nan wurin. Gaba ɗaya na kawo mota yanda take yi gwara ma da me amfanin sa? Ki duba ki ga ko bonnet din baya rufuwa. Eh, ni anya ba canza min inji kuka yi ba. Injin wannan mota ko ba ta ba haka take ba.
Mana da Allah kaka rena ma hankali, kaka ɗauke ni ban san me nake ba. Tun da nake ban taɓa awa 3 ina gyara mota ba sai wannan mota. Mota ita ba jaka ba, ba komai ba. Amma in yi awa 3 ina gyara ta, kace min mota bata gyara ba, haka zo kana gaya min wai na sace maka inji.
Ai dama mota na kawo miki ba jaka ba.
Wannan me zan yi da wannan inji? Kuta kuta nawa ake sai da wannan injin da zaka ce na cire maka na siyar?
Wannan gyaran da kai mun san bai mun ba, kuma ba zan yarda da shi ba.
Malam dala dala kaka bata min lokaci, ba na kuɗi na, ni ba na son irin wannan.
To ba zan biya kuɗi.
To me kake nufi? Lallai ba za ka ba da kuɗi ba.
Ni kika
Ka hauka, na fi ka ciwo wallahi, yanzu nan zan fashe maka kai, ban kuɗi na.
Rusa masa kai. Dalla ka fito da kuɗi malam.
Hauka kake yi?
Ku yi haƙuri, bari in biya.
Ka juju na fi
Bari in biya, bari in biya, amma zan ɗau mataki.
Ɗauki mataki.
Zan ɗau mataki gashi Sakani.
Ba ni kuɗi na. Matsiyaci.
Zan ɗau mataki akai.
Ɗauke
Motar ma ba zan tafi da ita ba. Kuma zan ɗau mataki akai.
Ba za ka tafi da ita ba.
Zan dawo ɗau mataki akan ta.
Kada Allah ya sa ka tafi da ita.
Wannan
Allah ya sa ka tafi da ita.
Ruwanka ne, in ka ga dama ka dawo ka ɗauka, in ka ga dama ka bar ta a nan.
In yi awa 3 ina gyaran wannan abin.
Kin ga da Allah bar wannan larurar motar, ga Alhaji can mai dan kareriyar na ya zo, saboda nan saurin koma gate.
Saurin banza, ni sai yanzu ma na lura masa.
Ki bar wannan gwangwanin da Allah.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai rata wa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Ya ga bata tashi ba.
Take min tun jiya, yanzu ma tafiya kawai nake yi daga ta mutu.
Jakin ɗin tana yi ne kare.
Tana yi sosai take yi ma.
Ina ga
Kai dan wahala, barka ne.
Ah, Cinyedu.
Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji Cinyedu ma kuwa.
Kamar ya?
Ka ƙi Allah ya so. Gashi Allah ya raba ni da gyaran jance, ya bani gyaran mota.
Irin tafiyar kamar zan yi. Na ga kai rai mutuncin naka a haka yake.
Ko ma me kai dai sai ka jira.
Ka ce Allah ya raba ka da gyaran me? Gyaran jincan?
Kwarai ma kuwa.
To ai kayya. Kiriniya ce ba gyaran mota, ba kama kuma iya ba.
To na dai bar aikin zancen, na dawo aikin gyaran mota.
Kaga malam, dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka bar mu mai mana ya mana aiki na in tafi.
To Hajiya ya haƙuri. Ni da kika rena nin yanzu a haka baki san inda rana za ta faɗi ba.
Cap, amma ka idan har ba ranar nan yamma za ta faɗi ba, Allah wadaran da faɗuwanta.
Gaskiya.
Ranar?
Ranar.
A ni ko in dai irin wannan ce ina son ganin ta. Kai ai na yi wani mafarki akan ka kai kuma.
Na me fa?
Wai kana ƙarƙashin mota ka daga jaga dama.
Ta sama ko ta ƙasa?
A ta nan karkashi kai.
Ta karkashi ta duro?
Ta duro kanka ta
A to ai a gyaran halak ne.
Wallahi tallahi da zaka bi ta, wallahi ba gyaran mota ne ya kamace ka ba.
Eh.
Gyaran sabis na waya ne ya kamace ka.
Sabis na waya, network ko kuma Na can sama.
Ka hau sama. Can network na sama.
Kaga da tantabara ce ta yaya ni kenan.
Ka hau, in sabis ya kona ka ba wanda ya sani.
Allah bani mata gyaran ta.
Hajiya, wallahi zai lalata miki mota.
Kaga, don Allah ka manta da shi, ka ci gaba da aikin nan.
An gama, an gama.
Kwanaki dai ne wani taɓa taɓe wai gyaran kafireto zai kawai zai taɓa burki. Sai da mutumin ya je wajen ruwan Wudil kawai ya gane a burki ne babu. Wallahi mugun bakin ciki nake da wannan gyaran da kake.
Hajiya.
Dan iska.
Ina ga fa rangiroto and kangirontin ne da
Alƙur'an ƙarya yake, kuma wallahi farfadiya ma yake, ba iya gyaran ya ba.
Tunda dai zan gyara ban yi farfadiya ba ai kenan. Dan lawa hatan tabara. Wai a motar nan ina da ina ne ji aka taɓa?
Ba gyaran mota kake ba? To ka duba ka gyara mu tafi.
Ai kin san mota tana da hanyoyin nakasa ne da dama.
Malam, to ko maganar da wancan mutumin ya faɗa akan ka gaskiya ne?
A haba, wancan kuma ai dan hasada ne kawai da Allah. Bai ki ji bature yake cewa wai forget about ɗan hasada ba? Da Allah ki bar su kawai.
Kaga an taɓa nan.
Nan.
An taɓa nan. Nan ma ni kawai dai ka gyara min na tafi da Allah.
A karki damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba hajiya, karki damu, wallahi za ta tashi.
Allah ya sa.
Ai gurgu yana iya tada mota. Yawa dan zaga yake kunna ta muga.
Ka san me yasa nake son sabgan nan da kai? Baka taɓa bani matsala ba. Duba da yanayin yadda Allah ya yi ka, ba wanda zai tunanin wani matsala a gare ka, za ka shiga ko ina ka fita.
Sosai.
Da Allah ya ƙara kulawa.
Tabbas, tabbas haka.
Wannan kayan na wannan lokacin sun fi na kowane lokaci daraja.
Babu matsala, in Allah da za su je inda kake so. Ai wannan lamarin ba yau aka fara shi ba. Ka kwantar da hankalinka, waɗannan kayan da ka ba da za su je inda kake so su je. Baka da wata matsala in Allah ya yarda. Ai lamarin nan kar ka damu oga. Ba wata matsala, kar ka damu. In Allah ya yarda ba za a samu matsala ba.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Ga wata can kuma mai ƙawa, ga wata mai ƙwari zaune a garejin mata.
Yan gata ke. Yan gayu. Ku ai ba ku wani sha wahala ba. Kun ga garejin nan da nake ciki? Tun daga ran da na shigo cikin garejin nan. Kun ga dai ogan mu da kuka gani ko? Watan Ramadana. Za mu yi sahur da garin rogo. Tunda idan muka zo aiki nan gurin ba ma tashi sai washe gari. Haka za mu yi sahur da gari mu sha ruwa da garin rogo.
Bala'i.
Lokacin da ibtila'i ta faɗa wa oga daga ni sai shi a wannan garejin da kuke gani. Haka za a yi ruwa. Wannan kun ga wannan tumbin da kuke gani? Damuwa ce ta cika shi. Haka za a yi ruwa, ruwa ya ƙare a kaina ina aiki ni kaɗai, shi yana ciki yana bacci.
Kin sha gwagwarmaya.
Kuma za ku ce ku kuna cikin wani damuwa ko kun yi facing challenge a can gurin, kun je can kun yi faɗa da wancan.
Ai sa na je ranar kika gwagwarmaya da wannan.
Yanzu ke wata damuwa kika fuskanta?
Ƙarya take, kowace ce take magana nan. Ko da aka san ku da tuka tuwo sai sace-sacen banza da na wofi kuke a gurin nan. Wai zauna abin nan eh?
Da wa kake yi?
Wallahi wallahi ban san ma ke kike bayanin nan ba, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah. Ni bari ma am tafi.
Okay. Shi kuma wannan
Bari in tafi.
Ba mu rediyon nan tsohon barawo. Wannan kuma ina za ta kai?
Wallahi makale mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi makale mun ta.
Mayan ƙarfe ne a hannunka ta makale maka?
Kamar ya ta makale maka a hannu.
Amma ko kayi faduwar bakar tasa. Kai jama'a.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe barayin suna da yawa. Inna lillahi, an diji kunya wallahi.
Shi da yake aiki. Ko shi ma fentin za ka
Haka yake, haka yake.
Kai, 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 kai. Me haka kuma? Me ya tara ku a nan wurin kuma?
Oga, sata aka yi.
Sata menene? Ko kuna meeting ne ko ku cire ni ko ku yi min wani abu? To me haka? Kun taru kuna wani yanyan kai. Da Allah ku tafi gurin aiki. Kowa ya tafi gurin aiki. Haba, kuna aiki kun zo kun taru kuri ɗaya kun zauna kuna wani magana banza. A'a.
Ɗan jona mun wannan abu.
Kai. Ni ban yarda da irin wani abu da kuna yi. Anya ina ji kamar yara na ko suna so ko wani magana muna.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Asabe, me ya kawo ka nan?
Ko me ka ni kake tambaya? Ni kake tambaya me ka ni? Ka manta yanda muka yi da kai kusan kwana 3 in ka ce min in shirya mu je asibiti? Tun ran da muka je ba mu ƙara zuwa ba. In na zo gashi likita ya tabbatar da abin nan naka ne, kai ka aikata ba wani ba ne ba, jini ɗaya ne da na abin da naka. Amma sai ka dinga raina min hankali.
Yara.
Yaro mata wasu yara, ka manta da yaran ka je ka aikata abin ba daidai ba, ka tsunkusa min abin tsiya, ka hana ni zuwa wajen kasuwanci na. Burin ka in fita kowa iga na aikata abin tsiya, abin terere. Magana a waya kai min abin da zaka gaya min haka?
Yanzu mu je.
Mina za mu je? Ai bara ka ji in gaya maka, wallahi billahi azimu ko sai dai ka zaɓa. Kai abin nan ma sai an haife shi kuma a cikin gidanka, kuma sai ka yanka min ragon suna yanda kake yanka wa matarka.
Zan kama maka daki mana.
A gidanka za ka karɓa mu ɗaki ɗaya za a bani mi gogayya da ita, ba za a kashe bakin ciki ne fa, ba zai kashe babata ba, na gaya ma. Zo ma mu tafi.
A tafi.
In ban me sai ka zo mun je har asibiti.
Inna lillahi wa inna.
Me yake faruwa? Zo ka gaya mun, ka sani da kai matasan farko.
Wallahi wani abu na ajiye a nan. Au, zancen zuci nake. Wallahi.
Kaga, me gadi, ka san dai ni da kai, kar ta san karko, baka isa ka ɓoye min ba, ni ma ban isa na ɓoye maka.
To.
Da haka ka shuka alkhairi.
In Allah yarda, kuma dai shuka gaba ɗayan mu.
Mu ji alkhairi.
Allah dai kyauta, amma me ya kai ki har yanzu baki tafi gida ba kika wannan?
Kai na tsaya ina jira saboda in san me yake tafiya idan ba ma nan. Yanzu kuma na ga abin da yake tafiya idan ba ma nan.
In Allah
Dan haka ka ai abin da ba daidai ba, ni ma yanzu zan shirya na tafi gida.
Yawwa to, yawwa, a gaida gida. A shirya da wuri a gaida gida. A shirya da wuri a gaida gida.
Wanda ya ɗauki ajiyar nan Allah ya Ah to. Bara ta.